Ni da ya Sadam, littafi na 35. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wani suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Ni da ya Sadam, littafi na 35. A littafin da ya gabata, littafi na 34, mun dakata daidai inda Kaftin Habu dai ya ji sauƙi sosai, ya dawo bakin aiki. Yanzu barikin ta gyaru ba kamar da ba. Suna yin aiki sosai albarkacin kulawar da Sadam ɗin ke yi. Yanzu General Abba Jadda ba shi da babban maki sama da Saddam. General Abdulsalamu na shirin shirye-shiryen dawowa ƙasar shi Najeriya. Alhamdulillah, lafiya ta fara samuwa, ko ma mu ce ta samu. Barak ɗinsu ta ɗauki komai, sai murna ake yi da dawowar yallaɓai. Irin su Abba Jadda kuwa baƙin ciki kamar ya kashe su. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi. Jama'a, wai ina labarin Halima ne? Ina Halima ta shiga? A littafin da ya gabata dai na yi muku nan tambayar, ban samu wanda ya bani amsa ba. To yanzu bara mu je kai tsaye kai tsaye mu tafi. Tun bayan batan Sadam da 'yan watanni, Halima ta bi mamanta can garinsu bayan tafiyar mahaifinta ƙasar Indiya da ke asibitin da yake karɓar magani ba sa buƙatar ɗan jinya. Ya sanya Hajiya Fulera ta tafi can garinsu Nijar ita da 'yar Halima. Ita da ‘yarta Halima. Halima ta yi kuka kamar ranta zai fita lokacin da suka tabbatar da mutuwar Saddam ɗin. Ta ce ita da aure har abada, tunda ta rasa gauron masoyinta. Ko a can garin nasu ma ta samu masoya masu santa da aure. Ta ce ita ba aure ne a gabanta ba, dan ma ba ta ga namijin da ya mata ba. To kuma ana tsaka da wannan badakala ne sai General ya kira su a waya yake sanar da su cewar ai an samu Saddam yana raye, bai mutu ba. Ya taƙaice musu labarin yadda abun ya faru da rayuwarsa bayan barinsa gida. Da jin wannan magana sai Halima ta ɗokanta da dawowa Najeriya domin dai ta zo ta yi tozali da masoyinta. A take suka soma shirye-shirye ita da mahaifiyarta, wanda kuma ya yi daidai da dawowar Janar ɗin gida bayan doguwar jinya da ya kashe a asibiti da ke ƙasar Hindu, India. To fa akwai sauran ƙalubale ashe kenan Halima na nan. Sai da ya ɗan dawo hankalinsa sannan ya janyo tawul ɗin shi da ke gefe ya rufe jikinsa, ya miƙe zaune da ita a jikinsa. Wuyansa ta sakalo da shi kuma ya yunƙura ya miƙe tsaye da ita. Haka dai suka nufi toilet suna kallon juna. Kafin nan aka yi wanka, sai da suka ɓata lokaci gurin tsotsar junansu kana suka yi wanka suka fito tare. Da ke garin ya ɗauki sanyi saboda ruwa da aka yi, sai da ya ɗauka mata rigar shi ta sanyi ta saka, ta zura dogon wandonta, shi kuma ya sanya jallabiya da gajeren wando suka kwanta maƙale da juna. Suna tsaye ita da shi a gaban mirror, dressing mirror, tana ɓalle masa botarar rigar shi, shi kuma sai san abin nan nata yake yana matsa mata mazaunai da hannuwansa, sai wani lasar wuyanta yake yana lumshe idonsa. Ya Sadam, ka bari dan Allah, ka dubi time fa, kar ka makara gurin aiki. A jirkice dago kansa yana kallon ta, ta yi saurin ture fuskarsa tana ta murmushi ta ce, kai wallahi baka gajiya, ai abu ɗaya babu ji babu gani, ka tafi dan Allah, ka tafi aiki. Ido ya lumshe ce, ko na je gurin aiki babu abun da zan iya, kawai dai ki bari mu yi, babu daɗewa, ba daɗewa ma zan yi ba, ki bari in ƙara. Bata fuska ta ce, ni dai wallahi na gaji, ka bari sai ka dawo, duk bana jin daɗin jikina, kai kuma ma baka tausayi na. Ya sanya hannuwa yana shafa fuskarta a marairaice ce, ki taimaka min, ko da na je aiki babu abun da zan iya. Wucewa ta ta zauna gefen bed tana kuka. Wannan jarabar tashi ta soma isar ta, idan ya durfafe ta baya saurara mata ta daɗi, gashi ma kwana biyu san ma bata jin daɗin jikinta, daurewa kawai take. Gani ta yana cire rigar jikinsa ya zare wandon ya nufi inda take. Yanzu yanzu fa ba daɗe da abun nan ba kuma wai ya ƙara. Sai kukanta ya sake tsananta. Ni dai gaskiya dan Allah ka rabu da ni, wallahi babu wani abu da zan yi maka, ka tafi aikinka kawai. Bai saurare ta bai isa inda take ya ɗora hannuwansa a cinyarta, ture shi ta yi ta miƙe ta nufi falo tana zumbura baki. Ya bi ta da wani irin kallo, ransa ya soma ɓaci. Cikin 'yan kwanakin da suka gabata haka yake shan fama da ita, san ma ba ta bari ya sake sosai a ringa abun nan, ta ringa furje-furje da turje-turje. Bai zuciya ba sai miƙe bi bayan ta yi iske ta zaune kan kujera tana cika tana batsewa. Tsugunawa ya gabanta kamar wani mai neman gafara ya riƙo hannuwanta, baby ki taimake ni ki bari ni, ba zan daɗe ba wallahi, idan baki bani ba waye zai bani? Ture hannuwansa ta ta sauya gurin zama abunta. Ran shi idan yayi dubu ya ɓaci sosai, ya miƙe a fusace ya nufi ɗakin, kayan jikinsa ya mari, ya ɗauki kiɗin motarsa da wayoyinsa ya fita rai a ɓace ya fice daga gidan. Yana fita ta sauke ajiyar zuciya, haba wannan naci haka, ta san faɗa kawai da yake nema, yake cewa ma bai daɗe ba, ta san ma idan ya haye kanta kuma ai sai Allah, wallahi daɗewa zai yi. Kwanciya ta yi kan doguwar kujera, bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Yana driving yana busa yaƙi, baby yau ta Ƙuntata mishi shi fa idan ya jarabarsa ta tashi fa, to fa kawai dai ya samu abin da yake so shine. Da ƙyar ya isa gurin aiki, Allah ya taimake shi ma dama ya riga da ya yi so nawa nawa ma. To ɓangaren wurin aiki Allah ya taimake shi. Yana shiga cikin jama'a ya samu sassauci, amma zuciyarsa ta ƙullaci bebin tashi, shi yasa ma ko kiran wayar ta ma ya ƙi yayi. Sai kusan 2:30 ta farka daga bacci, wanka ta yi, ta yi sallah, kana ta sanya riga da siket, ta gyara gashin kanta, ta sanya hula, a gurguje ta shiga kicin. Yunwa take ji sosai, sai ta dafa indomie da kifi ta zauna tana ci. Lomar farko amai ya taso mata, a guje ta shiga toilet ta dinga ƙirƙira shi, sai da mata amayar da duk wani abu da ta ci, sannan ta ɗauraye bakinta ta rarrafo ta nufo. Tana jin ƙwarin jikinta ta je ta gyara toilet ɗin ta koma kicin. Kayan miya ta gyara ta markaɗa a blender, ta ɗora nama a wuta, sai da ya haɗu ya dafu tukunna ta sauke. Ta samu sabuwar tukunya ta zuba mai ta soya shi ta juye man ta zuba wani, kana ta zuba niƙaƙƙen tattasai, yana soma tafasa ta ji wani irin jiri na ɗibar ta. A gurguje ta fita daga kicin ɗin tana haki, san ma ba ta son wurin warin tafasasshen tattasai. Abu ta saka ta buɗe ta ɗaure hancinta ta koma kicin ɗin ta ci gaba da aikinta, duk da haka dai zuciyarta tashi yake da take jin ɗan wari-warin tattasai. Tsaf ta kammala abinci ta jere a dining, ta so ta ci tana gudun amai. Haka dai ta haƙura ta zauna kan kujera tana ta duba wayarta, ta san haushi yake ji, shi yasa ma bai kira ta ba, sannan ma bai mata text ba. Sai ta fara kiran shi, yana kallon wayar ta katse bai ɗauka ba shi kuma. Murmushi ta yi ta sake kira, nan ma bai ɗauka ba, sai ta tura masa message kamar haka: "Ya aiki, ina fatan ka dawo gida lafiya." Tana tura text ɗin ya duba ya ji daɗin addu'arta. "Ok, ina fatar ka dawo gida lafiya." Yana duba saƙon sai ya ji daɗin addu'ar nata. Amma dai bai mata amsa ba, wato bai tura mata reply ba. Yana dawowa ƙarfe 7 na magariba, yau kam har 8 ta wuce, tana 9 ma tana ƙoƙarin gabatowa. Bai shiga ba, kuka ta saka, tsoron gidan take sosai, ta dinga kiran wayar shi kuma yana sharewa ya ƙi ɗaga. Yana can gurin mama suna hira, sannan baby a Salamiya ta ɗauke masa hankali, yarinyar ta yi wayo sosai. Ganin 10 ta kusa ne ya sa maman korar shi, ya sanya rigima wai sai ta bashi baby a Salamiya, ta ce sai ta sake wayo. Sannan da ƙyar dai ya fito yana ƙoƙarin buɗe mota, ya hango Suleiman na tura kekensa zai fito, shine ma ya je ya ƙarasa fito da shi. Suleiman ɗin ya dinga godiya yana share hawaye. Can gurin masu gadi ya kai shi, shi kuma ya koma inda motar shi take. Lokacin da ya iso gidan ta yi bala'in galabaita, ta yi amai har ta gaji, ga wani uban zazzaɓi da ya rufe ta. Tana kujeran falo tana maƙyarƙyata har ya wuce ya dawo. Tsayuwa ya kanta yana kallon ta, ta ɗago kai tana kallon shi, hawayen da ya gani ne na fita idanuwanta shine ya ɗaga masa hankali. Tsugunawa ya yana ƙoƙarin riƙe ta, fusge jikinta ta yi, sai jikin sai ya soma bashi akwai matsala. Yana tare da ita ya kalli jikinta kamar yana rawa, jin yadda jikinta ya ɗauki zafi da ya taɓa. A rikice ce, "Baby, menene, baki da lafiya ne?" Sanya hannuwansa ya tallafo fuskarta, duk ta bi ta shiga damuwa. "Me ke damunki? Me yasa baki faɗa min ba baki da lafiya ba?" "Ni ka ƙyale ni, sau nawa ina kiran wayarka kana sharewa, ni za ka ce wa ban faɗa maka ba?" Ta faɗi magana tana buge hannuwansa. "Sorry, ina aiki ne shi yasa ban ɗauka ba, ai haƙuri an ji?" A maraice faɗi magana tamkar mai lallaɓinta. Yunkurawa ta yi za ta miƙe, ya riƙe hannuwanta. "Baby, ba ki da lafiya sosai, ga jikinki nan ya ɗauki zafi, zo mu je clinic a duba ki, kin ji?" Ni ka ƙyale ni, ta faɗa cikin jin zafin ciwo. Ya ce, "So kike ma na mutu kenan ko? Ai koma nawa ma, ai koma komai nawa ya tsaya, sai na ga kin samu baby. Sai na ga kin samu lafiya baby, ke ce rayuwata, kin ji? Dan Allah ki bari mu je a duba ki." Ta ji daɗin maganar shi, ya ce, Ba zan ma yi wanka ba, kawai dai mu je a duba min ke, idan na dawo sai na yi." Ya ina yin karatun 'yan firamare ne? Ba na raina ku ba ne ba fa 'yan primary school. Haka ne muke yin karatu lokacin da muke primary school. Ya ce, "Kin amince da hakan?" Ɗaga masa kai ta yi, sai a miƙe nufi ɗakin, ta bi bayan shi tana taimaka masa. Ya ce, "Ki zauna yau na hutashe ki baby." "A aka ƙyale ni na samu lada na kaji don Allah." Murmushi yayi yana kallanta a hankali ya ce, "Allah ya miki albarka." Gashi dai bata da lafiya kuma tana yunƙurin yi masa wani aikin.
Wanka ya fito ya shirya cikin ƙananuwan kaya, dama tana sanye da hijab ɗinta, sai kawai dai suka riƙe hannuwan juna suka fita. Shi ne ma ya buɗe mata motar ta shiga, ya zauna mazauninsa, kana ya yi wa motar key suka nufi wani private hospital da ke kusa da anguwarsu. Gwajin fitsari aka fara yi mata wanda ya nuna positive, ma'ana tana da ciki, gashi nan ma ya kwana 2 zai yi wata 2 da 'yan kwanaki. Da jin wannan magana Sadam ya rikice a gaban dakta ɗin ya ƙanƙame ta. Yana ta murna sai washe baki yake kamar wanda ma aka yi wa albishir da gidan aljanna. Dakta ya dinga masa dariya, shi ya ɗauka ma bai taɓa haihuwa ba, sai da Sayyadan ta ce masa sai ai suna da wata 'yar. Sannan abun da yake ya sanya mamaki, ita ma duk ya rasa ma inda zai sanya kanshi, sai godiya yake musu ita da dakta ɗin kamar ma su ne suka ba shi haihuwar. Dakta ya bata shawarwari wanda za su amfane ta, kana suka yi masa sallama. A cikin mota faɗi yake, koma ko me baby na yake son ya ci ki faɗa mun zan siya masa. Kai gaskiya na ji daɗin wannan albishir, baby na za ta haifa mun yaro, Allah ya inganta baby, Allah ya raba ku lafiya. Tausayi ya soma bata, babu shakka ya Sadam na son haihuwa, ta inda suka sha bamban da Suleiman kenan. Har suka isa gida yana mata addu'a da kuma ma fatan Allah ya raba ta da cikinta lafiya. A ta wuraren da suka sha bamban ai da yawa. Ya fi sati 2 bai taka ko ina ba. Yana dai ta haƙuri ba wai don baya buƙata ba, ina nufin fa a jikinta. Asali ma kullum da buƙatar ta yake kwana yake tashi, kuma ko gurin aiki ya je sai ya yi da gaske yake taɓuka abun kirki. Sha'awar sai ya dana nema ma ta kashe shi yanzu kan wallahi. To ita dama hakan take so, kullum bata da wani aiki sai bacci, idan ya fita kenan san ma ta kasa gane halin da take ciki. Ballantana ma ta taimaka masa, ita dai tunda ya daina damunta shikenan dai hankalinta ya kwanta. Yau dai ko minti 30 ma bai yi da fita ba ya dawo, saboda ya kasa yin komai sai layi yake, marasa ta cika ta yi fam sai murɗa masa take yi. Bugun ƙofar shi ne ya tayar da ita, ta miƙe da sauri tana tambayar waye. Muryar shi ta juyo a hankali yana faɗin, "Baby, buɗe min ni ne." Ta buɗe ƙofar da sauri tana kallon sa, ganin yadda ƙwayar idanuwansa ta rikirkice sai ta sha jinin jikinta ta ce, "Ya Sadam, ya ka dawo, ko ka manta wani abu ne?" Girgiza mata kai yayi ya shige ciki yana faɗin, "Bacci nake ji, sai an jima zan koma." Ta bi bayan shi da kallo har ya shiga ɗaki, jikinta ya yi sanyi tsaf, ta gane abin da ke damunsa. Anya ba bata so kanta da yawa ba kuwa? Ya Sadam mabuƙaci ne sosai, ya yi mata ƙawaici tsawon sati 2 bai nemi wani abu ba, asali ma ko nan da can baya mata. Daga gurinta baya da yana da kyau ita daga gurinta ta duba matsalar shi. Ɗakin ta bi shi ta tarar da shi zaune gefen gado, daga shi sai boxer, ya dafe kanshi da hannuwa yana zaune tamkar almajiri. "Ya Sadam," ta faɗa lokacin da take tsaye a kan shi. Ɗago kansa yana kallon ta, ta ji ba za ta iya jurar kallon ƙwayar idanuwansa ba. Ɗauke kanta ta ce, "Me ke damunka?" Ya ce, "Me kika gani?" Ta ce, "Ya Sadam, babu komai." Ya ce, "Kaina ke ciwo kaɗan. Na faɗa miki bacci ne nake so ne, kin ji ko?"
Ya Sadam, ta faɗa lokacin da take tsaye a kan shi. Dago kansa yana kallon ta, ta ji ba za ta iya jurar kallon ƙwayar idanuwansa ba. Ɗauke kanta ta ce, "Me ke damunka?" Ya ce, "Me kika gani?" Ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Kaina ke ciwo kaɗan. Na faɗa miki kuma bacci ne, idan na yi zan samu sauƙi." Ta ce, "To ko in kawo maka Panadol?" Ya ce, "Je ki kawo." Jiki a sanye ta juya ta ya bi ta da kallo yana rintsa ido kamar ma da gayya ma take murguɗa mazaunanta. Ya sake jin wani iri ya kakkama shi. Ta shigo hannunta riƙe da maganin ta miƙa masa, kana ta ɗauko masa robar ruwa. Bai musu ba ya karɓa ya sha ya kwanta yana kallonta. Ita ma shi take kallo. Sai ya saki murmushi a hankali ya ce, "Ya bebin, hope yana cikin ƙoshin lafiya kuma bai saka ki amai ba ko?" Kai ta ɗaga masa ta ce, "Da sauƙi dai." "Good, haka ake so." Ya faɗa yana rintsa idon shi haɗe da cije leɓe. Ta riga da ta gama fahimtarsa, a duk lokacin da yake cikin sha'awa ya dinga cizon bakinsa kenan. Wannan shine logonsa da ta fahimta. Zamanta kusa da shi ya sanya ya zabura, tsikar jikin shi na miƙewa ya ce, "Baby, please je ki falo ki zaman ki, kin ji ko?" Kai ta girgiza masa tana maraicewa. "Oh my God." Hakan ma da ta yi sai ya sake rikita shi ya ce, "Kin ga baki da lafiya, yi zaman ki kusa da ni zai janyo abubuwa da yawa. Ki tashi daga kusa da ni, kin ji ko?" Hannu ta saka a kirjinsa tana shafa kwantaccen gashin da ke gurin tana matsa nipples ɗin shi. Ya sauke wata gawurtaccen ajiyar zuciya yana nishi. "Baby, baby, baki ji abun da na ce ba ko? Kina son in danne ki yanzu?"
A hankali ta ce, "Eh."
Ya buɗe idanuwansa da sauri yana kallon ta, gira ta ɗaga masa a sangarce ta ce, "Ka danne ni, ina so." Ya ce, "Da gaske?" Kai ta ɗaga masa tana ci gaba da shafa ƙirjinsa. Alhamdulillah, ya faɗa yana shafa gefen fuskarta. Rigar jikinta ta cire da ke ƙarama ce ta tun kafin ma ta cire bireziya ya gigice ya kai hannunsa kan bobs ɗinta. Ya dinga matsawa yana ƙara yana ƙara yana saki tare da ture hannuwansa ta a hankali a kiɗime ce, "Baby, bari na taɓa ko ba kya so ne?" Ta ce, "Da zafi in ka taɓa gurin." Ya ce, "Okay, bari ta in hura miki." Ya kai bakinsa kan abun nan nata ɗin yana hurawa, ta dinga ƙyarma jikinta da sauri ta rungumo kanshi da ke gurin, shi kuma ma sai ya rikice ya riƙe bums ɗinta ya saka baki yana shan guda ɗaya yana murza guda. Rikicewa ta yi ta dinga wani irin nishi tana sosa masa sumar kanshi, shi kuma sai lumshe idanuwa yake yana ƙara rikita masa lissafi. Sai da suka yi wasannin soyayya kana suka shiga bibiyar junansu suna biya ma junansu buƙata. Bai yadda ma ya hau kanta ba, style dai suka dinga yi iri-iri har suka samu gamsuwa tsakankaninsu, amma ba tare da ya hau sama ba. To wannan kenan. Da samun labarin Sayyada ciki ke ɗauke da shi, sai su Baba Ladidi suka dinga murna suna faɗin dama rabon a nan yake. Addu'a suka shiga yi mata da fatan rabuwa da shi lafiya. Mama ma ta yi farin ciki sosai, kullum sai sun yi waya da Sayyada tana tambayar ta lafiyarta da na bebin da ke cikinta. Cikin watanni cikin yana nan yayi watanni suka fara jarabawa, haka dai take daurewa tana samun ƙarfin jikin. A haka take ɗaukan jikinta tana zuwa makaranta saboda ta lura da take-takensa, idan ta tuna gajiyarta to zai iya cewa ta zauna a gida idan har ta nuna ba ta jin daɗi. Kullum cikin jigilar makaranta yake ya kai ta ya ɗauko ta. Wata rana ya yi ta mita wai tana wahalar masa da bebinsa, ita dai lallashinsa kawai take har kar ya hana ta. Ta san zai aikata, dama tuntuni ya faɗa mata ko ta kammala karatunta kar ta saka a rai za ta yi aiki, ta ce eh ta ji. Haka suka rabu saboda san ma ba ta son dogon magana. Kwanan shi 2 da dawowa daga Kano ya je ya kai su Jatau ziyara. Ranar da ya dawo da yamma Janar Abdulsalam ya sauka, don haka barak ɗin ya nufa, suka tarbe shi da kyau kana suka raka shi har gidan shi. Janar ya ce ya tsaya yana son su tattauna wata magana mai muhimmanci. Sadam ɗin duk hankalinsa na gurin iyalansa. Sai dai kan yana zaune ya zauna ka tafarin falon nashi yana sauraron fitowar shi, sai kawai dai Halima ta fito cikin wata uban lace mai ruwan zuma sai walwali take, ta sha makeup, jiki duk ya biya ɗaye da mai sai walwali take na gwal. Ya gyara fuskarsa sosai ta karaso kamar ma za ta zauna a jikinsa, sai kuma ma ta fasa ta gaishe shi tana wani maraicewa. Ya ce, "Halima, ashe ma baki daina wannan shafe-shafen ba ko?" Wani irin kallo ta yi masa tana matsawa jikinsa a marairaice ta ce, "Sweetheart, san ma baka damu da ni ba kwata-kwata, na lura ma baka yi murnar ganina ba, ni kaɗai nake haukana a kanka, baka damu da halin da na shiga ba, na rame na lalace duk akan sanka, na kore duk masoyana a kanka, kai kuma hankalinka na kan matarka. Wai ashe har aure ma kai ka haihu, kuma ma bayan ma ka dawo hayyacinka ma maimakon ma ka neme ni sai ka share baby na, ka riga da ka share baby na, ka ci gaba da sabgarka da matarka, ni ina can ciwon son ka zai kashe ni." Tana kuka ta ƙarashe maganar. Tausayi ta bashi ya ce, "To menene abun kuka kuma? Dama tuntuni ni ban yi miki alƙawarin aure ba, kuma na sha faɗa miki cewar ni bana da ra'ayin auren mace sama da ɗaya. Ki yi haƙuri, ban munafurce ki ba, ki samu miji ki aure." Kuka take sosai tana kallon shi tace, "Yanzu dan Allah sakayar da za ka yi min kenan, ba za ka yi min adalci ba? Annabi fa cewa yayi ku aure huɗu in kuna da iko, kai kana da ikon aure na, amma saboda kana gudun ɓacin ran matarka ka ce ba za ka aure ni ba. Mai na yi maka? Me na yi maka mai zafi da za ka aikata min wannan dan Allah Sadam?" Ya ce, Ki fahimci wani abu Halima, Sayyada bata isa ta sa na sauka daga kan ƙudirina ba. Duk abin da nake yi ina yin shi ne bisa ra'ayina ba na wani ba, kuma ni ban ga wancan macen da zan ji tsoro ba saboda zan aikata wani abu ba. Ta ce, "To idan ka cika namiji tsayayye ka aure ni shine zan gane baka jin tsoron matarka." Kafin ya ce wani abu General ya fito cikin kayan shan iska, fuskarsa a saki, ganin su zaune suna hira sai ya ɗauke hirar Sayyada. Sai ya ɗauka hirar soyayya suke, ya ce, "Ku zo mu ci abinci tukunna, sai mu zauna mu tattauna maganar da za mu yi." Sadam ya sha jinin jikinsa da jin furucin General ɗin, amma bai yi masa musu ba, ya sauko ƙasan kafet ɗin ya zauna. Halima ta zuzzuba musu abinci suna ci suna hira. Hajiya Fulera ta fito cikin shigar alfarma ta zauna ita ma tana cin abinci a cikinsu. San ma ba sa kunyar Sadam ɗin a matsayinsa na surukinsu.
Surukinsu mana, tunda dai su duka a tunaninsu akwai kyakkyawar soyayya tsakankaninsu da 'yarsu. Sai bayan sun kammala cin abincin ne Janar ya kalli Saddam a natse ya ce, "Masha Allah, Allah ya dawo da ni lafiya. Hakika na ji daɗin namijin ƙoƙari da kai gurin kawo gyara da kore ɓarnar da ke faruwa a gurin aiki. Saddam, a koda yaushe ina alfahari da kai a rayuwa, kuma ina yi maka fatan alkhairi har ƙarshen rayuwarka." Saddam ya amsa da amin, shi ma yana masifar ƙaunar mutumin, domin duk wasu manufofi nashi da yake so ya cimma ta ɓangaren aikin nasu to ta dalilinsa ne. Ba ƙaramin gudumawa ya samu ba ta ɓangaren General ɗin. General ya ci gaba da cewa, "Alhamdulillah, sai magana da ta sa na tsayar da kai gurin nan, wacce tun kafin ma na dawo nake so mu tattauna a kanta. Kasancewar maganar ba za ta yiwu a waya ba ne ya sanya na ce sai na dawo tukunna. Tun ina ƙasar Hindu Halimatu take damuna da maganar ka kan tun kafin wannan al'amari ya faru da kai kuka tsayar da magana kai da ita ta aure, sai kuma ma gashi Allah ya saukar da ikonsa a kanka, sai ta sake tayar mun da maganar. Bayan ma bayyanuwarka na ce to ta bari tun da dai na kusa dawowa za mu tattauna maganar. Ni na baka Halimatu saboda bana da haufi a kanka, tabbas zaka iya jagorantanta sama ma da mace ɗaya. Saboda haka idan ma ka isa gida sai ka sanar da mahaifinka, ni da kaina zan shigo gobe za mu tattauna maganar." Wani irin gumi ne yake tsiyaya a jikinsa. Me yasa Halima ta yi masa haka? Me yasa za ta haɗa shi da wanda yake masifar jin kunya a duniya, babu irin halaccin da mutumin nan bai yi masa ba? Ya rasa tsakaninsa da Sujata waye ya rasa tsakankanin mutumin nan da Sujata waye ya fi wani a gurinsa. Dukkaninsu sun yi masa abin da ba zai taɓa mantawa da su ba. Ya goge fuskar shi da tafin hannuwansa cikin ƙoƙarin nuna komi ba komai ba, ya ce, "Godiya nake yallaɓai, Allah ya ƙara girma, kuma insha Allah ni ina zuwa ma gida zan sanar da Abba abin da kace." Janar ya ce, "To masha Allah, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taya ka riƙo." Ya amsa da amin. Kana ya miƙe yana musu sallama. Halima kamar ma ta mutu dan daɗi sai ta miƙe tafi bayan shi. Kamar ya san ita ke bin bayansa ya dinga sauri, ko waiwaye bai ba har ya isa inda ya aje motar shi, ya shiga da sauri ya kunna wanda ya daidai da ƙarasowar ta gurin. "Haba Sadam, wai me haka ne? Sai kiranka nake kana wulaƙanta ni." Kafin ta ƙarasa ya dalla mata wani mugun kallo yana gyaɗa kansa. Da sauri ta ɗauke hannuwanta daga jikin motar, ya fige ta a guje fice daga gidan, ya bar ta tsaye a gurin da sakakken baki. Ta sake jiki sai mamaki take yi. Cikin bacci ta ji shi a jikinta, ta buɗe idonta da ke cike da bacci gami da kasala tana kallon shi, fuskar ta ya shafe, ce, "Baby, yau kin gaji da jira na ko?" Kai ta ɗaga masa tana yunƙurin tashi zaune. Ya taimaka mata ta zauna sosai tana fuskantar sa. "Wai ina ka zauna yau, ko ka je gurin budurwarka ne?" Fuska haɗe take magana. Hannu ya saka ya shafa sirarar leɓɓunan ta ya ce, "Wace budurwa kuma bayan ina da ke? Na faɗa miki ke dai ke kaɗai ce a gabana yanzu." Ta sauke ajiyar zuciya tana kallon sa, ya ce, "Ina can gidan Janaral ya riƙe ni, wai dole dole sai na zauna na ci abinci." Murmushi ta ita ce, "Ka ce yau abinci na zai sha kashi kenan, tunda dai kai ka ci ka cika cikinka." Ya ce, "Waye ya faɗa miki abincinki zai sha kashi? Abincinki ba zai taɓa shan kayi ba. Ai ban wani ci abincin kirki ba, burina kawai dai in dawo gida, na san ma baki ci abinci ba kina jira na." Ta ce, "Kamar ma ka sani ko, wallahi na gaji da zaman falon nan, na dawo ɗaka na kwanta bacci kuma ya ɗauke ni." Ya ce, "Tashi mu je ki ci abinci tun kafin ma baby na ya fara kuka." Miƙewa tai tana dariya, riƙe hannunta suka fita. Da ke ba ta son zaman dining sai ta shirya musu abinci can gefe guda kan wata dadduma mai kyau. Ta haɗa musu abinci suna hira sama-sama hira. Kira ya shigo wayar shi a lokacin, wayar kuma yana gefenta. Tana duba wayar ta ga sunan da ke yawo kan sikirin ɗin wayar, Hali Dubu. Ta san ko wace ce ba tare da ta ɗauka Halima ba ce. Ya ce, "Miƙo min wayar." Ya kai abincinsa bakinsa. Sai kawai da ya ga ta jefar da cokalin hannunta ya bar gurin. Ya bi ta da kallon mamaki. Sabon kira ya ƙara shigowa wayar. Hannu na rawa ya ɗauka yana dubawa, Halima ce. Ransa ya ɓaci sosai. Katse wayar yayi, ya miƙe bi ɗakin. Ya bi ta ɗaki da ta tafi abunta. Zaune tadda ita gefen bed ta ci kunu. Ya gyara yanayin fuskarsa babu walwala ko wasa ya ce, "Tashi ki je ki ci abinci." Ta kalle shi da idanuwanta da suka rufe da kishi. "Ba na ci," ta faɗa kufule. "Me yasa?" ya faɗa yana kallon ta. Asali ta ce, "Me ka gama faɗa min yanzu ɗazun? Ai dama na sani ba za ka taɓa rabuwa da wannan tsinanniyar yarinyar ba." Ya kalle ta da yanayi na ɓacin rai ya ce, "Wai ke kan me yasa ma wani sa'in ma ba kya da hankali ne? Kawai daga ganin lambar ta sai ki fassara ni?" Ta hayyako masa, "Ni ba bana son yaudara Sadam." Yau ta faɗi sunansa gatsal. Ya shiga mamaki sosai, ya zuba mata ido kawai. Ta ci gaba da cewa, "Idan ka san ma ba za ka iya riƙe min alƙawari ba, tun wuri ma ka faɗa mun, ba wai ma ka dinga munafurta ta ba. Dama wannan Matsiyaciyar karuwa, ai ba za ta taɓa barin ka ka sha iska ba. Wallahi na san ma ba za ka taɓa rabuwa da ita ba. Ai dama na sani, zuciyata bata gama aminta da cewar ma kun rabu ba. Babbar magana kuma babbar tashin hankali. Tun an ce ana dara ga dare yayi, kuma kun ga dole ne a tashi dai, ba yadda aka iya. Saboda haka duka duka a nan wurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kanuran Maiduguri bare bari na Maiduguri da Yobe. An ce muku ana dara ga dare yayi, sai ku ce kuma a ci gaba da dara. Ta yaya a cikin duhu dara zai duro? Eh, ai dara ba zai taɓa da ruwa ba sai da haske. To ana dara ga dare yayi, dole ne ku yi haƙuri a tashi, ko kuna so ko ba ka so. Sai mun haɗu gobe don jin yadda abubuwa za su kasance, wato an jima kenan. Ga dukkan alamu ma littafin da zai zo an jima ɗin littafi na ƙarshe ne, idan har ba na manta ba. Saboda haka zan ce ku bibiye ne kawai a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda kuma littafi na ƙarshe ne. Ana da dara ga dare yayi, to shikenan, an tashi an naɗe koli. Ni dai a nan gudun zan dakata saboda ƙarancin lokaci.